Jawabin Firaministan ƙasar Mali a kan hare-haren ta'addanci da 'yan ta'adda suka kai a faɗin ƙasar baki ɗaya, wanda ya yi sanadiyyar rasuwar ministan tsaron ƙasar Sadio Camara. Ministan ya fara jawabi da cewa yin wannan jawabi a yau abu ne ba mai sauƙi ba, musamman da yake yau ce rana ta farko da aka ayyana ranar zaman makoki na kwana 2 da shugaban riƙon ƙwarya domin girmamawa marigayi Sadio Camara. Ya ci gaba da cewa ina miƙa ta'aziyyata ga marigayi da sauran fararen hula da sojoji da suka rasa rayukansu, tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun sauƙi cikin gaggawa. A ranar 25 ga watan Afrilu na shekarar 2026, ƙasar Mali ta shiga cikin alhini sakamakon hare-haren ta'addanci da aka kai lokaci guda a wurare daban-daban. A bayyane yake cewa irin waɗannan hare-haren za su yiwuwa ba tare da goyon bayan wasu masu ɗaukar nauyinsu ba. Ya ci gaba da cewa mene ne manufarsu? Manufarsu ita ce tsorata jama'a da jefa shakku a cikin zukatan al'ummar ƙasar Mali, amma ba mu ji tsoro ba kuma ba za mu ji tsoro ba. Da kuma rarraba kan al'umma, amma a maimakon haka sai haɗin kanmu ya ƙara ƙarfi a cikin ƙasar ta Mali baki ɗaya.
Da kuma niyyar raunana ƙudurinmu, amma kuma sai ƙudurin namu ya ƙara ƙarfi fiye da yadda muke da shi a baya.
Ministan ya ƙara da cewa ba wai hare-haren ta'addanci ba ne kawai burin maƙiyanmu, burinsu shi ne karɓe iko ta hanyar rusa cibiyoyin gwamnati da dakatar da tsarin mulkin riƙon ƙwarya wanda yake tafiya a yanzu haka domin kawo adalci a cikin ƙasar ta Mali.
Ministan ya ci gaba da cewa sai dai martanin da aka mayar musu ya kasance mai ƙarfi sosai, inda rundunar soji da jami'an tsaro suka kashe ɗaruruwan 'yan ta'adda a faɗin ƙasar. Ina yaba ma jami'an tsaron ƙasarmu da ƙwarewarsu da kuma nuna jarumta a kan ƙasarmu ta Mali da suka nuna wajen tsayawa ƙwansu da ƙwarƙwata domin ganin sun kare al'ummar ƙasar Mali da kuma dukiyoyin ƙasarsu da kuma jajircewa da suka yi a kan kare al'ummar ƙasa.
Firaministan ya ci gaba da cewa darasin da muka ɗauka a cikin wannan lamarin shi ne ta'addanci yana da wani salo na yaƙi, dabaru, system waɗanda ke dole ne ya zamanto mu riƙa sabunta tsarin tsaronmu, kuma dole ne mu ɗauki darasi a cikin wannan al'amarin wanda ya faru. Ya zama wajibi mu inganta harkar tsaron ƙasashenmu domin magance irin waɗannan hare-hare a nan gaba.
Firaministan ya ci gaba da cewa ina yabawa da juriyar al'ummar ƙasar Nijar da kuma yabawa da imani da suka yi da dakarun sojojin ƙasar tamu na wajen ganin sun tabbatar da cewa lallai jami'an tsaron ƙasarmu za su iya ba su kariya a kowane lokaci. Da kuma sabon tsarin refondation na ƙasar Mali da jajircewar da jami'an ƙasarmu suka yi. Firaministan ya yi wata magana wadda ta ja hankalin al'ummar ƙasar Mali da ma faɗin duniya baki ɗaya, wanda har yanzu a kafafen sada zumunta ana ci gaba da tattaunawa da wannan magana. Inda Firaministan a cikin jawabin nashi ya ce a matsayina na musulmi ya zama wajibi in tunatar da ku da cewa kowane rai zai ɗanɗana mutuwa, ma'ana dai kullu nafsu za'iqatul maut. Ku musulmi ne, kun san yadda ƙaddara take, kowane lokaci idan lokacinka ya zo, ko kana kwance ko kana tsaye za ka mutu. Mu na Allah ne kuma gare shi za mu koma. Janar Sadio Camara da sauran sojoji sun zaɓi sadaukar da rayuwarsu domin kare ƙasarsu. Ina fatan wannan sadaukarwa za ta ƙara wa dakarun sojojin ƙasarmu ƙwarin gwiwa da jajircewa wajen ganin sun kare ƙasarsu a kowane hali.
Ministan ya yi kira ga maƙiyan ƙasar Mali inda yake cewa ina kira ga waɗanda suke biye da hanyoyin da ba su dace ba, ina kira gare su da su dawo kan hanya mai kyau domin son ƙasa bai taɓa makara ba. A duk lokacin da ba ka son ƙasarka, daga baya ka ji kana buƙata ka nuna goyon baya da son ƙasa, ba ka makara ba, za ka iya kawo goyon baya da kuma nuna kishin ƙasa domin ci gaban ƙasarka.
Firaministan kuma ya yi gargaɗi ga mutane da ke goyon bayan ta'addanci inda yake cewa gargaɗi ga masu goyon bayan ta'addanci, ga waɗanda ke amfani da mutane wajen aikata ta'addanci su tambayi kansu me ya sa waɗannan ƙasashe da ke goyon bayan su aikata irin waɗannan ayyuka a ƙasashensu.
Ministan ya sake jaddada cewa su mutanen da ake ba kuɗi domin su zo su aikata ta'addanci a cikin ƙasashensu, me yasa waɗanda suke ba su kuɗin ba sa so a aikata ta'addanci a can ƙasashensu? Ɗan ƙaramin abu in ya faru na ta'addanci za a ɗauke tsawon lokaci ana bincike domin ganin dalilin da ya sa wannan al'amarin ya faru.
Amma suna ba da kuɗi domin a aikata manyan ta'addanci a cikin ƙasashenmu. Saƙon ƙarshe, yaƙi, kare mutunci da daraja ƙasarmu yanzu muka fara, ba za mu taɓa dainawa ba har sai mun tabbatar da cewa mun kawo ƙarshen ta'addanci gaba ɗaya, kuma sai mun gina sabuwar ƙasar Mali ba tare da mun tsaya ba. Za mu ci gaba da jajircewa a kowane lokaci, duk abin da za a yi muna ci gaba da jajircewa, ko za a kashe mu sai mun gina sabuwar ƙasar Mali. Ministan ya ce a tuna da baiti uku da ke cikin taken ƙasa, inda ake cewa hanya mai wahala ce amma tana kaiwa ga farin ciki, jarumta da sadaukarwa da kuma kasancewa cikin shiri a kowane lokaci domin kare ƙasarmu ta Mali. Tare za mu gina sabuwar Mali. Allah ya albarkaci Mali ya kuma kare 'yan Mali.
Très chers compatriotes, en ce premier jour d'un deuil national de 48 heures, décrété par son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, en la mémoire et en hommage à feu le général de corps d'armée Sadio Camara, ministre d'État, ministre de la Défense et des Anciens combattants. Vous l'aurez compris, m'exprimer aujourd'hui n'est pas chose aisée. Je voudrais m'incliner devant la mémoire de l'illustre disparu et de toutes les personnes décédées à la suite de ces incidents terroristes. Je voudrais vous inviter à observer une minute de silence en leur mémoire. Merci. Je saisis cette occasion pour souhaiter également un prompt rétablissement aux blessés. Notre nation a été endeuillée par des actes terroristes simultanés, coordonnés, planifiés, qui se sont déroulés dans plusieurs localités de notre pays. Au-delà du mode opératoire, il est évident que sans l'appui des sponsors, ces actes lâches et barbares n'auraient jamais pu se réaliser. Quels étaient l'objectif de ce groupe terroriste? Il y en avait essentiellement trois. Un, semer la peur et le doute. Nous n'avons pas peur, nous ne douterons jamais et nous n'aurons jamais peur. Deux, affaiblir notre détermination. Plus que jamais, nous sommes unis et nous resterons encore renforcés et la cohésion nationale sera toujours au rendez-vous. Et trois, briser notre abnégation. Plus que jamais, nous sommes forts et résilients. L'objectif de l'ennemi était de conquérir le pouvoir en démantelant les institutions de la République, en mettant un terme au processus de refondation et d'édification du Mali Kura. La réponse cinglante qui leur a été infligée est l'œuvre et l'abnégation de nos vaillantes forces de défense et de sécurité sous le leadership de son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, chef suprême des armées. Je voudrais ici saluer leur professionnalisme. Je voudrais également rendre un vibrant hommage à la population malienne, notre brave population qui est restée résiliente, qui a toujours cru à son armée et qui croit encore au processus.